شيخ تجاني قطب الرباني بحر البحور شمس الأيام. شيخ تجاني قطب رباني بحر البحور شمس الأيام. شيخ تجاني قطب رباني بحر البحور شمس.
Shi yasa da aka tambayi Annabi a hadisi sallallahu alaihi wasallama, aka ce su wane ne waliyai waɗanda Allah ya faɗa, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku sani, ku faɗaka, ku hankalta, ku lura, ku ji cewa waliyaina waɗanda babu tsoro gare su a duniya, babu ɓacin rai gare su a lahira, su ne waɗanda suka yi imani suka ji tsoron Allah. To sai aka tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, aka ce su wane ne waɗannan? Sai ce humul lazina iza ru'u zikrallah. Waliyan Allah su ne waɗanda in an gansu ake tuna Allah. Duk mutumin da ka gan shi ka ji Allah ya faɗo a zuciyarka, to waliyi ne. Ba sai mutane sun yadda ko sun faɗa ko kuma shi ya faɗa da kansa ba. In dai har za ka ga mutum ka tuna Allah, wannan mutumin yana da alaƙa da Allah. Dan duk abin da kake da alaƙa da shi, da an ganka wannan abin ake tunawa. Akwai wanda in an gan shi ‘yan rawa ake tuna, akwai wanda in an gan shi ‘yan ƙwallo ake tuna, akwai wanda in an gan shi masu kuɗi ake tuna, akwai wanda in an gan shi mata ake tuna, kai akwai wanda in an gan shi shinkafa da wake ake tuna. Allah kuwa, Allah mala. To akwai waɗanda su kuma da an gansu Allah ake tuna. Waɗannan su ne waliyai. Humul lazina izaru'u zikirallaha azza wajal. Imam Suyudi ya kawo a cikin Jami'us Sagir daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce li kulli qarnin min ummati sabiquna, li kulli qarnin min ummati sabiquna, was-sabiquna as-sabiquna ulaikal muqarrabuna. Shine hashewa yake mana arashi wa fina rijalun sabiquna wa indana lilaqdabi khatmun habhu kanzan mudal sama. Ya zo a hadisi Annabi alaihi salatu wassalam ya ce khiyaru ummati fi kulli qarnin 500 wal abdalu 40 falal 500 yanqusuna walal 40 kullama mata rajulun abdala Allahu azza wa jalla min al 500 makana wa adkhala min al 40 makanahum. Qalu ya rasul Allah dullana ala a'malihim. Ya ma'aikin Allah, ka shiryar da mu a bisa irin aikin da su waɗannan waliyai suke yi. Mai annabi ya ce? Kana zaton zai ce masu kwana sallah ko masu wuni azumi, masu saukan alkur'ani a minti 30 ko? Sai annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce ya afauna amman zalamahum, suna yafe ma wanda ya zalunce su, wa yuhsinuna ila man asa ilaihim, suna yin kyautayi zuwa ga wanda ya ɓata ya munana musu, wai tawasawna fi ma atahumullahu azza wajal, suna taimako marayu, gajiyayyu, talakawa da abin da Allah ta'ala ya ba su.
Waɗannan su ne waliyai. Da yawan mu muna zaton wanda suka tara ilimai da yawa su ne waliyai ko? To kaji abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce. To a ƙarshe dai abin da ya kamata mu sani, su waɗannan waliyai ba a sanin su da kuɗi ko da talauci, ba a sanin su da ilimi ko da jahilci. Idan ka ce dole sai malami ne wali, da za ku dinga matsowa wasu su zauna da yafi. Haƙuri za ku yi saboda ruwa. An gane ko? Idan ka ce wai da ilimi za ka gane wali, za ka je ka haɗu da zindiki ka ɗauka wali ne, ka haɗu da siddiki kuma ka ɗauka zindiki ne. Abin ba karatu ba ne. To haka nan jahilcin shi ma ba shi ba ne walitta. Haka nan kuɗi ba shi ba ne walitta. Haka nan talauci. Kar ka ga mutum ya sa yagaggiyar riga yana tsami da silifas ɗaya ja ɗaya yalo, yana tafiya a gefen kwata yana magana da ƙyar, ka ce wai dole shi wali. Ba mamaki ya rasa yadda zai yi ne. Ƙwarai kuwa ya rasa yadda zai yi. Sannan kar ka ɗauki walittaka ka ba babban mutum ka hana ƙarami, kar ka ɗauka ka ba ƙarami ka hana babba. Walittaka ba ta shafi girma ko ƙanƙanta ba, sannan ba ta shafi maza ko mata kawai ba. Allah yana ba mata, yana ba maza, yana ba mata. Wai aran ma me ya ce ne? Innal muslimina wal muslimati ko wal mu'minina wal mu'minati, ko ba ka ce ba?
بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. To kaji ko? Duk inda Allah ya aje namiji to akwai ƴar uwarsa mace a wurin. Dan haka kada mata su dinga yanke ƙauna akan sha'anin walitta. Allah yana ba maza kuma yana ba mata. Ko da yaushe haka abin yake tafiya, mace da namiji, mace da namiji. Saboda haka walittaka bata shafi fararen mutane banda baƙaƙe ba, bata shafi baƙaƙe kawai banda farare ba. Sannan walittaka bata shafi kyawawan mutane banda munana ba, bata shafi munana banda kyawawa. Kar ka ga mutum mummuna, baki, talaka, yana cikin talauci da wahala, ka ce Allah sarki waliyin Allah. Ba mamaki yunwa yake ji, da zai ƙoshi mugu ne. Sosai sosai. So kar a dinga ɗaukan walittaka ana kai ta wani wuri, a bar Allah ya aje ta inda yake so kawai. Sannan walittaka bata shafi iyaye banda 'ya'ya ba, bata shafi 'ya'ya banda iyaye ba. Allah yana ba iyaye, yana ba 'ya'yansu. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya aje walittaka bata shafi aƙidu ba. Kar ka ce a ƴan ɗariƙa ne kawai waliyai, ko ce a ƴan izala kawai su ne waliyai, ko ƴan shi'a su kaɗai ne waliyai, ko jama'a kaza, kakkai haka. Ko mazhaba, a ce ƴan mazhabar malikiya su kaɗai ne waliyai, hanbaliya ba waliyai, ko shafi'iya ba waliyai, ko hanafiya ba waliyai, kakkai haka. Kowace ƙabila, kowace mazhaba, kowace jama'a akwai waliyai a cikinsu. Abin da ya kamata ka sani kawai walittakar ya take. Don wilaya akwai sugura, akwai kubra. An gane ko? Akwai babba, akwai ƙarama. Saboda haka nan ƙabilu, karka ce a ai waliyai Hausawa ne kawai. Ka taɓa jin wani wali bai yarbe? A in kai haka kai zalunci. Wallahi akwai waliyai Yarbawa da yawa. Haka nan Ibo za a iya samun waliyai a cikinsu. Haka Gwarawa. Mu a wurinmu ne fa muke ɗaukan wane ƙabila kaza, wane aƙida kaza, wane mazhaba kaza. Shi a wurin Allah kowa bawan shi ne, in ya ga dama sai bayar kawai, ba wanda ya ce dan me ya bayar. Yana kallon mu a matsayin bayinsa kawai. Shi yasa in ka lura za ka iya zuwa Amerika da Ingila sai ka samu waliyai guda biyu manya-manya ƙwarara waɗanda sun kai makamin siddiƙiya. Sai ka tafi Saudiya, ka je Makka da Madina, ka samu zindiƙai ƙwararru wurin makirci ga addini. A nan za ka gane, oh, ashe Allah yana yin abin da ya ga dama. Nan fa garin ɗakinsa ne, ga inda ɗakin shi, amma ya aje waɗansu kitatuman fasikai, zindiƙai. Ga can kuma darul fasiki na Kusala, Faransa, ya aje kudubai. To a nan za ka gane a sallama wa Allah kawai, a daina yi masa iyaka, su jama'a kaza ne suke da waliyai, jama'a kaza ba su da shi, kar ai wannan. Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalatihi ko kuma risalatahu. Allah ya fi kowa sanin inda ya cancanta ya aje amanarsa. Akan wannan ne za mu ji hadisin Huzaifa. Hadisin Huzaifa ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, inna fi kulli da'ifatin min ummati qauman shu'san gubran. A lura da wannan magana. Wataƙila wani ya ce a kowace irin ƙungiya ko kuma kowace irin jama'a akwai waliyai. Ita yanzu cikin jama'a kaza za a iya samun waliyai. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ku sani inna fi kulli da'ifatin min ummati qauman shu'usan gubran. A cikin kowace ɗa'ifa, gungu na jama'a, akwai waɗansu waliyai waɗanda za ka gansu butu-butu, dukun-dukun, gashin kansu ya dudunkule, su kuma sun yi ƙura. Waɗannan mutanen waliyai ne. Annabi ya ce iyaya yuridun, duk inda ka gansu ni suke nufi. Wataƙila sun ɓace hanya ne suka shiga cikin wannan ƙungiyar, sun ɓace hanya ne suka shiga cikin wannan jama'an, amma iyaya yuridun, ni suke nufi, ba ƙungiyar da kake kallo ba. Wa iyaya yatba'un, ni suke bi, ba wannan ƙungiyar ba ne. Wa kitaballahi yuqimun, su littafin Allah suke so su tsaida. Ula'ika minni wa ana minhum, waɗannan mutanen daga ni suke, nima daga su nake. Wa in lam yarawni, ko da basu ganni ba. Saboda haka a taƙaice yan uwa, kar mu ja magana ta tsawo. Walittaka ba ta da alama, da tana da alama abu biyu ne: husnul khulqi wa husnul ibadati. Shine kawai walittaka. Ba carbi bane ko rawani, ba gemu bane ko riga, ba feleke bane a zance da sauransu. Kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar ibada. Mai kyakkyawar ɗabi'a dai an sani bai iya zagin mai mugun aiki, balle mai kyakkyawan aiki. Duk mutumin da zai iya zagin musulmi mutumin kirki, to ko ya yi da'awar kyakkyawar ɗabi'a ƙarya yake, aikinsa ya nuna shi. Allah ya kiyaye. To wai mecece walittaka? Walittaka ma'ananta almahabbatu wa nusratu, shine walitta, soyayyar Allah da kuma taimakon addininsa. Shine zaka shi yana cewa wai wata yamani hubbika sirtu mujamjiman alal barri wal ajwa arumu wisala.
Sai ce alautul bihara zakhirati wa innani alautul qura wal muzna balhal jibala arumu ridal bari linusrati dinihi. To kaga wani taka ta haɗu ne, arumu ridal bari linusrati dinihi. To amma walittaka ta kasu kaso biyu, akwai wilaya amma akwai wilaya khassa. An gane ko? Wilaya kala biyu ce, akwai wilaya imaniya, akwai wilaya iqaniya. Akwai walittaka ta imani, akwai walittaka ta yaƙini. Wilayar imani ita ce ake samunta da imani da tsoron Allah. Wilayar iƙani ita ake samu da jazba da suluki, da fana'i da baƙa'i, da sahau da sukuru, da sukuru da sahau, da basdu da ƙabdu, da faƙaru da gina. Sai mutum ya zama tsakanin ɗaci da zaƙi sun yi daidai, in ya ɗanɗana duka daidai ke jinsu. An gane ko? Da zagi da yabo a kunnensa daidai. To sannan ya samu wilaya iƙaniya. Sannan akwai wilayatul shari'a, akwai wilayatul haƙiƙa. Sannan akwai wilayatu qabdin, akwai wilayatu basdin, akwai wilayatu fikihin, wilayatu tasawufin. Kowanne da matsayinsa. Sannan waliyan sun kasu uku. Akwai ma'abota walittaka amma su ake kira ashabul yamin, ana kiransu ahlul khidmati. Sannan akwai ma'abota wilaya khassa, su ake kira as-sabiqun as-sabiqun. Saboda haka suna nan da yawa, kamar yadda muka faɗi a gurguje cewa waliyai sun kasu uku: akwai waliyin duniya, akwai waliyin lahira, akwai waliyin Allah. A gane, akwai waliyan duniya, akwai waliyan lahira, akwai waliyan Allah. Akwai Sayyidi Ibrahim bin Adhama yake gaya ma wani almajirin sai ke cewa a turidu an takuna waliyan min auliya illa, wane kai ma kana so ka zama wali daga waliyan Allah, ba waliyan lahira ko waliyan duniya ba? Sai ce ƙwarai kuwa akramaka Allah ina so. Sai ce masa to bari in gaya maka, la targab fi shay'in min ad-dunya wal akhirah, kar ka yadda kai kwaɗayin wani abu a cikin duniya ko a lahira. Kai sallah dan Allah, kai azumi dan Allah, kai zakka dan Allah, kai hajji dan Allah, kai sadaka dan Allah, kai zumunci dan Allah, kai aikin ƙwarai dan Allah, kar ka sha giya dan Allah, kar kai zina dan Allah, kar kai caca dan Allah, kar kai sata dan Allah. Amma idan kai ba dan wannan ba, to in ma ka zama waliyin duniya mai yin abu dan mutane, in ma waliyin lahira mai yin abu dan aljanna. Amma waliyin Allah ne kai komai dan Allah kawai. Sannan wa farrik nafsaka lillahi ta'ala wa aqbil bi wajhika ilai, ka buɗe zuciyarka ka ba Allah ya zauna. Domin ya ce samansa ba ta ɗaukarsa, ƙasansa ma ba ta ɗaukarsa, amma zuciyar bawansa mumini tana ɗaukarsa. To gyara mar zuciyarka dan ya zauna. Fa iza tasabta bi hadhihi sifa sirta waliyan. Idan ka sifantu da wannan sifa, daga nan ka zama wali. Saboda haka wannan shine alamomi na waliyai. To shi Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kamar yadda muka sani cewa waliyan bataliya bataliya ne, ƙungiya ƙungiya, gungu gungu, jama'a jama'a. Akwai jama'ar abdal, akwai jama'ar nukaba'u, akwai nujaba'u, akwai akhayaru, akwai autadu, akwai akadabu, akwai agawasu, akwai ƙurra'u, akwai auliya'u, akwai ulama'u da sauransu. To shi shine cikamakin waliyan Allah ga baki ɗaya. Dan mun faɗi cewa waliyai sun kasu uku. Kaso na farko ana kiransu almuminun. Almuminun shine Allah ke ce Allahu waliyul muminin. Allahu waliyul muminin.
'Yan tsakiya a walittaka ana kiransu as-salihun. As-salihun, wa huwa yatawalla salihin. Wa huwa yatawalla salihin. Na ƙarshe su ne al-muttaquna. Al-muttaquna in awliya'uhu illa al-muttaquna. Al-mu'minuna was-salihuna wal-muttaquna su ne waliyai. Na farko, waliyai na farko, ‘yan firamare a cikin makarantar walita, a su ne waɗanda suke kusantar Allah tabaraka wa ta'ala da farillai, sallah, azumi, zakka, hajji da makamantansu. Shine Allah ke faɗi, ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya min ada'i maftarabtuhu alai. Bawana bai kusance ni ba da wani abu mafi soyuwa gare ni kamar ya ba da abin da na farlanta a kansa. In dai za ka aikata abin da Allah ya farlanta a kanka, yanzu yanzu za ka zama wali, amma a cikin imani za ka zama cikin almuminun. Allahu waliyul muminin. Waliyai 'yan tsakiya su ne wanda suke kusantar Allah da nafulfuli, abin da ba a sa su ba saboda tsabar soyayya Allah. Shi wancan an sa ka ne dole ka yi, an gaya ma in ba ka yi ba ma wuta za ka. A to ba dole ba, kar ka yi mana. Shi kuma wannan ba a sa ka ba, gani kai ya dace. Allah shi ya halicce mu, kuma ya ce bai halicce mu ba sai dan bauta. Wa ma khalaqtul jinna walinsa.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. صدق الله العظيم.
To an ji ko? Allah ya halicce mu dan bauta, kuma ya ba mu a kullum muna da awa 24, amma muna bauta Allah tabaraka wa ta'ala a cikin abin da bai wuce awa 1.5 ko awa 2 ba. Misali sallar asubahi da alola da sallar baki ɗaya bata wuce minti 30 ba. Sallar azahar da alola da sallar bata wuce minti 30 ba. La'asar da alola da sallah bata wuce minti 30 ba. Magariba da alola da sallah minti 30. Isha'i da alola da sallah minti 30. In an haɗa awa nawa? Awa 2.5 a cikin awa 24 ka ba Allah awa 2.5. Anya mai kaza ya ci kan kuwa? Wai an ce wai mai kaza an bashi da cin kai. To wannan mai kaza ko kan ma bai samu ba. Awa 24 ka ba Allah awa 2.5. To shine wanda suka samu wilaya ta farko sai suke ganin kai, ai Allah ya fi ƙarfin haka, ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, amma mu bashi awa 2.5, sauran awoyin duka wurin neman abinci. Kuma ya ce a fasibtumu annama khalaqnakum abasan. Kuma sannan Allah tabaraka ta'ala yana faɗi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yu'imuni inna Allaha huwar razzaqu zul quwwatil matin. Sai kawai suka kama nafilfili, lazimi, wazifa, zikirin juma'a. Shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa ma zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Bawa na bai gushe ba yana kusanta ta da nafilfili har sai na so shi. Kaga farilla za ta kai ka aljanna, nafila za ta kai ka halarar san Allah. Nafila za ta kai ka fadan Allah, farilla za ta kai ka aljanna, nafila za ta kai ka fadan Allah. To idan Kana nafilfili Allah ya soka, daga nan kana ba da farillai, kana yin nafilfili, sai Allah tabaraka ta'ala ya soka. In ya soka sai ya zama gaɓoɓinka. Fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabdishu biha wa rijlahu allati yamshi biha, har zuwa ƙarshe. A wata riwaya fa iza ahbabtuhu kuntuhu. Wani ya ce wai sai a ce a wata riwaya, a ina riwaya take? Sai a ce tana wurin ahlul kashfi, waɗanda suke ganin manzo Allah ya kazatan sallallahu alaihi wasallam. In kana cikin su a ci gaba da magana, in baka ciki ka ƙyale zancen. To yan uwa, waɗannan waliyai da ake magana suna da cikamaki. Cikamakin su shine wanda muka zauna a nan dan shi, radiyallahu ta'ala anhu, shine Maulana Sheikh Ahmad Tijani, sahibul qurbi wat tadani, sakana Allah min faidi madadihi bi azamil awani. Allah ya ƙara mar yadda. Yana da suna, yana da laƙabi, yana da alkunya. Sunan Shehu Tijani, Allah ya ƙara mar yadda, Saidi Ahmad. Ana masa laƙabi Abul Abbas. Waliyai suna masa kinaya Abul Faidi. Imamun Nazibi ya ce wa inni kanaituhu Abul Faidi innahu yumiddu jami'al alamin bi faidati. Sannan banda wannan suna, Shehu Tijjani yana da sunaye da dama. Ana kiransa Al-Qutbul Maktum, ana kiransa Al-Barzakhul Maktum, ana kiransa Al-Khatimul Muhammadiyyul Ma'lum, ana kiransa Barzakul Barazikh, ana kiransa Anqa'u Mugribin, ana kiransa Fahalul Fuhul, ana kiransa Al-Fardul Jami'u, ana kiransa Al-Asadul Qami'u, ana kiransa An-Nuru An-Nurul Lami'u, ana kiransa Al-Mushriqus Sadi'u, ana kiransa Qudwatul Ashiqina, ana kiransa Sayyidul Wasilina, ana kiransa Umdatul Arifina, ana kiransa Katimatul Muhaqqiqina. To ya yake yan uwa? Shehu Tijani Balarabe ne, farisol jajir, kyakkyawa, san kowa kin wanda ya rasa, mai kyan fuska, mai kyan aiki, mai manyan idanuwa, mai kaurin gemu, mai hasken furfura, mai matsakaicin tsawo, mai manyan kafaɗu, mai dogayen 'yan yatsu, mai daɗin zance, mai gwarjin murya, mai girman kwarjini, mai tsawon kawaici, mai yawan kunya, mai zartacciyar fahimta, ma'abocin lura da tunani da ilimi da hali mai amfani, mai yawan shagaltuwa da umarnin Allah, mai umarni da kyakkyawan aiki, mai hani daga barin aikata mummunan aiki, da harshen shi, da aikin shi, da alƙalamin shi, da halin shi. Kasa akwai wanda ke wa'azi da magana kawai, amma aiki bai daidai da zancensa ba. To Shehu Tijani maganarsa da aikinsa sun yi daidai. Mai bayyanar da sunna, mai kashe garwashin bid'a. Duk inda Shehu Tijani ya ga wutar bid'a sai ya zuba mata ruwa ta mutu. Shi yasa waliyai da malaman zamaninsa suke kiransa Jabalu Sunnati wad-Din, Jabalu Sunnati wad-Din. Amma da ka zo zamanin mu kuma sai ka ga cewa shugaban yan bid'a. Malaman shekara 250 da suka wuce su suna ce masa Jabalu Sunnati wad-Din. Mu kuma yanzu ana gaya masa wani suna daban. Har a zamaninsa akwai wanda yake masa waƙa, yana masa kirari, yana cewa wai man mislukumu ya abal barakati yushbihukum qad hustumu sirra wal akhlaqi wash shiyama wallahi ma ra'atil aynani mislukum fil asri qadibatan ya bahjatal ulama. To amma kaga a yanzu kuma abin da ake faɗi. Sannan za mu faɗi nasabar Shehu Tijani, Allah ya ƙara mar yadda.
Kamar yadda muka faɗi, Shehu Tijjani Balarabe ne, ba Ƙuraishi, ba Hashimin dangi, sharifi ne Hassani, daga 'ya'yan Al'imamul Hassan alaihi salam. Tsakaninsa da tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutum 24 ne. Duk da Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu da kuma Sayyida Fatimatu Zahra alaihi salatu wassalam, in ka hada da su, to tsakanin Shehu Tijani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga mutum 24 a ƙirga. Sunansa Sayyidi Ahmad, a banda wannan shi sunansa kenan, dan Sayyidi Muhammad. Babansa Sayyidi Muhammad ana masa laƙabi bin Umar li shiddati tamassukihi bid-din, saboda tsananin riƙe addini da yi ana kiransa bin Umar, su suna cewa ban Amar. Shi Saidi Muhammad baban Shehu Tijani, ɗan Saidi Muktar, Muktar ɗan Saidi Ahmad, ɗan Saidi Muhammad, Muhammad ɗan Saidi Ahmad, ɗan Salim, ɗan Abil Eid, ɗan Salim, ɗan Ahmad Al'alawani ko Ulwani, ɗan Ahmad na ɗan Saidi Aliyu, ɗan Abdullahi, ɗan Abbas, ɗan Abdul Jabbar, ɗan Idris, Idris al-Awwal, ɗan Idris Sani, ɗan Ishaq, ɗan al-Imam Ali Zainul Abidin, ɗan Ahmad, ɗan al-Imam Muhammad Nafsu Zakiya, ɗan al-Imam Abdullahi al-Kamil, ɗan al-Imam Hassan al-Musanna, ɗan al-Imam Hassan al-Sibbi, ɗan al-Imam Ali ibn Abi Talib, ɗan Sayyidatu Nisa'il Alamin Fatimatu Zahra alaiha salatu wassalam. Nawa kenan? Shine daidai. Waɗannan su ne iyayen Maulana Sheikh Ahmad Tijani sahibul qurbi wat tadani. A Ahmadun asluhu Muhammadu Fathan.
Allah ya Allah la ilaha illallah ya Allah Allah la ilaha illallah ya Allah Allah ya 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 Allah la ilaha illallah ya Allah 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 ya Allah la ilaha illallah ya Allah Allah ya Allah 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 ya Allah la ilaha illallah ya Allah Allah ya Allah Allah Ahmadun asluhu Muhammad fataha ya Allah thumma muqtaru Ahmad al-Mi'da'u ya Allah Allah لا إله إلا الله يا الله الله يا الله لا إله إلا الله يا الله أحمد أصله محمد فتح يا الله ثم مختار أحمد المئطاء يا الله ثم من بعده محمد فخر يا الله أسورة عن إدراكه العظماء يا الله الله لا إله إلا الله يا الله الله ثم من بعدهم محمد فخر يا الله، سورة عن إدراكه العظماء يا الله الله. الله سليم أصله أبو الإد أمري يا الله، سليم أمد لهم نعماء يا الله الله يا الله، لا إله إلا الله يا الله، الله يا الله، لا إله إلا الله. الله فاتي أيضا بأحمد بن علي يا الله، نجلي عبد إلهي نعم الولاء يا الله، نجلي عباسي نجلي عبد جباري يا الله، ثم إدريس طاب فيه سناء يا الله الله يا الله. ثم إدريس ثم إسحاق منهم يا الله، وعلي وأحمد النجباء يا الله، ثم منهم محمد النجل عبد يا الله، لا أمري زل قومهم كرماء يا الله. لا أصل هذا هو الأمام المثنى يا الله، نجلس بد من دونه الجوزاء يا الله الله يا الله. الله أصل هذا هو الأمام المثنى يا الله، نجلس بد من دونه الجوزاء يا الله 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 يا الله. الله أصل هذا هو الهمام المثنى يا الله، نجلس بت من دون الجوزاء يا الله، ثم شيخ المعاد نجل بيتا يا الله، لي بأمر زلقوا مهم شرفاء يا الله الله يا الله، لا إله إلا الله يا الله الله يا الله، لا إله إلا الله يا الله. الله حقيقة نسبة الأمم إلي يا الله، خير خلق فيثبت الانتماء يا الله الله يا الله، لا إله إلا الله يا الله الله يا الله، لا إله إلا الله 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 يا الله، لا إله إلا الله يا الله الله يا الله، لا إله إلا الله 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 يا الله، لا إله إلا الله يا الله الله يا الله، لا إله إلا الله يا الله الله يا الله، لا إله إلا الله يا الله الله يا الله، لا إله إلا الله يا الله الله يا الله، لا إله إلا الله يا الله.
Sayyidina Muhammad Rasulullah alayhi salamullah. Yan uwa, Shehu Tijjani ya fito daga tsatso mai kyau.
Bayan kasancewarsa babban mutum, ɗan manyan mutane. Mun faɗi babansa Saidi Muhammad bin Umar, mahaifiyarsa ko sunanta Saida Aisha, babanta wali ne maftuhun alaihi, ana kiransa Saidi Muhammad bin Sanusi Almabawi Attijani. Ita ce batijaniyar, ba babansa ba. Babansa Balarabe ne Sharifi Hassani. Zama ne ya haɗa su da Tijjanawa. Wata ƙabila ce ana kiranta Bani Taujina ko Banu Tijana a Algeria. Kakansa wanda ya fara zuwa Algeria shine kakansa na huɗu, Said Muhammad bin Salim, shine farkon wanda ya zo ƙasar Algeria ya auri matar kirki Saliha waliya daga cikin ƙabilar Bani Taujina, ana kiranta Saida Aisha, ana kiranta Saida Fatima. Ita ce ta haifa masa iyayen da suka haifi mahaifin Shehu Tijani. To shine ake danganta Shehu Tijani da dangin babarsa, dangin nono ake cewa ko? Tijjanawa dangin nono ne na Shehu Tijani, amma shi Hassani ne ba Batijani ba. To amma saboda mahaifiya 'yar ƙasar ce sai aka yi mata kara, sai suke danganta kan, saboda a lokacin sharifai suna cikin haɗari. Sharifi yakan ɓoye kanshi ma don kar a gane shi, saboda miyagun mutane suna bi duk inda sharifi yake, suna so sai sun ƙarar da jinin annabi a ban ƙasa sallallahu alaihi wasallam. Kisan gilla ake musu, kisan gilla ake musu. Wani zai ce ya aka haife shi a nan Afirka, ya kamata a ce an haife shi a Madina ne. Idan ka je ka duba tarihin Abu Ja'far al-Mansur, za ka san abubuwan da suka faffaru da sharifai jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da dalilin watsuwarsu a cikin duniya. Ba wannan za mu yi magana ba. Mahaifiyarsa sai da Aisha baiwar Allah ce, mutuniyar kirki. Ba Shehu Tijjani ba ne kawai ɗanta. Sun haifi 'ya'ya maza da dama amma rasuwa suke yi, sai guda uku ne suka tsaya. Shehu Tijjani yana da yaya mace, yana da ƙani namiji. Sunan yayarsa sai da Ruqayya, sunan ƙaninsa Saidi Muhammad. Yayar tashi tana da ɗa ana kiran Saidi Abdullahi, ya girma ya haddace Alƙur'ani, ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Shehu Tijjani yana girmama yayarsa matuƙar girmamawa. Tana ainu madi in ta zo fas da ya ganta miƙewa ke ta hitse, saboda sharifiya ce. A tarihin haihuwar Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mar yadda, an haife shi ranar Laraba, ranar da ake kyama ko kuma a cikin watan da ake kyama. Da kansa ma yana faɗi, ya ce sami'tu min alsinati ahwalil maqadirul ilahiyya annaka tata'arradu li bala Allah ala khalqihi. Naji daga harshen halayen ƙadarce-ƙadarcen Ubangiji yana gaya min, wato da ka tashi zuwa sai ka zo cikin safar ko watan da ake budget ɗin masifu, kuma ranar Laraba ko, saboda ka dinga tunkuɗewa bayi bala'i ko. To shikenan mun ji kakanka ya roƙa ma ka iya tunkuɗe masifu da bala'i daga bayi.
Fahal taqdiru ala ismati min iktihami zunub? Mu tambaye ka, kana da ikon da zaka iya hana bayi zunubi? Yace da na ji wannan ko amsa ban yi ba, faɗuwa ne sujada ga Allah kawai, ne kuka na tuba. Shi kuma Allah ya ce to wurdin da kakanka zai baka, duk wanda ya karɓa, ni kuma na yi alkawari zai shiga aljanna. An haife shi ranar Laraba 13 ga watan Safarul Khair wal Baraka, shekara ta 1150 Hijiriya. Zuwa yau shekara nawa kenan? Yanzu muna 1445. Shi kuma an haife shi 1150. Zai ba mu shekara nawa zuwa yau? 295 ko 295. Shekara 5 ya rage ya cika shekara 300. Wanda ya daidai da shekarun miladiya 1737, 1737 aka haifi Shehu Tijjani, 1737. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu ke cewa wai maulidul khatimi mushirun likamalati Tijani, dimnuhu ma'ana baligun qalahu ahlul ma'ani. Maulidul khatimi mushirun likamalati Tijani, dimnuhu a'ala baligun qalahu ahlul ma'ani. Lokacin da Shehu Tijani ya taso ya kai shekara 3 zuwa 4, sai babansa Saidi Muhammad sai ya ɗauke shi sai kai shi makaranta wurin wani babban malami ana kiransa Saidi a Muhammad bin Hammu. Malami ne na Alkur'ani. Shi kuma yana da wani malami, malamin waliyi ne, saboda tsarkin zuciya ya taɓa yin mafarki ya ga Allah a bacci. Allah ya ce masa karanta min Alkur'ani. Ya karanta da ƙira'an Warshu tun daga Baƙara har zuwa Nasi. Abasa wata walli an ja'ahu la'ami wallaili iza ya gashi wan nahari iza tajalli. Allah ya ce haka za unzila, idan ka karanta haka aka saukar da shi. To shine malamin malamin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Yana da shekara 7 ya haddace Alqur'ani. Wa hafiza alqur'ana fi 7 sinin an shaykhihi al-alim Ziddin al-Matin. Shekara 7 ya haddace Alqur'ani. Da ya haddace Alqur'ani bai miƙe kafa ya zama gardi ba. Ka san mutum ya haddace Alqur'ani bai da ilimi, sallar kirki ma bai yi. In ya lalo tilawa yana tilawa aka kira sallah, ya ce aran ma an kira sallah, sai ya ɗauki dutse ya jefa a gaba, zai ce ta mu targa ta liman zuwa. Abin da ya sa ba a damu da abin da suke ba, ba su zama almajiran shi Ibrahim ba. Duk wannan tsangwamar da kake ji a ce mutum ya ƙi sallah ko mutum ya aikata kaza, a ce ɗan haƙiƙa, suwa ƴan haƙiƙa, a ce ƴan faila. Ko hoto kawai kamar na ko baka yi askaru ba, in ka tafka tsiya sai a ce ɗan haƙiƙa. Saboda shi Ibrahim, mutanen da ba sa sallah addini da yawa, amma saboda ba su da gatan da za a ambace su. Ka san a ambace ka ma sai ka isa wallahi. Misali mutum ne ya sa fararen kaya masu kyau masu haske, sai manja ya taɓa rigar, ko kuma yana da mashin sai man mashin baƙin mai sai ya ɗan taɓa rigar. Duk inda ya shiga zaka ji an ce malam mai ya taɓa maka riga, an je gida a wanke. Amma in tambaye ku, idan bakanike ya zo za a ce mai ya taɓa rigar? Da Allah za a ce? Saboda dukkan shi ma baƙin mai ne. To kaji dalilin da yasa almajiran shi Ibrahim ake musu haka, fararen kaya suka sa a addini.
Saboda haka kar a yi wasa da wannan rigar da ake ɗauke da ita. Kar ka ga laifin mutane in sun faɗi aibinka, ka gyara kawai. To haka aka yi da Shehu Tijjani ya haddace Alƙur'ani, sai ya tafi wurin wani babban malami, Saidi Mabruk Ibnu Abu Afiyat al-Madawi. A nan wurinsa Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mar yadda, ya yi karatu, ya karanta littattafan furu'a da na usulu. Shehu Tijjani ya yi karatu a hannun wannan malami Saidi Mabruk Ibnu Abu Afiyat al-Madawi, yana da shekara 20 ya zama mufti. Sai mahaifinsa ya mai aure. A shekarar da aka yi masa aure, a shekarar aka yi wata annoba a Ainu Madi, da mahaifinsa da mahaifiyarsa suka rasu rana ɗaya. Me kake zato? Shehu Tijjani zai zama maraya? Oh, sai ya zama uban mara uba, gatan marayu da gwagware. Ai Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa laysal yatimu allazi qad mata waliduhu, innal yatima yatimul ilmi wal adabi. Ba maraya ba ne wanda ubansa ya mutu. Maraya jahili mara kunya shine maraya, wanda ya rasa ilimi, ya rasa ladabi, ko duk garinsu danginsa ne, maraya ne. Amma mutumin da ya karatu ya yi ladabi, yana ganin darajar masu daraja, wannan ba maraya ba ne don ubansa ya mutu. Da iyayensa suka rasu, sai ya saki matar, ya ba ta dukiya mai yawa, ya ce ta je ta yi aure. Sai dangi da manya a cikin 'yan uwa na jini sai suka taru a gaban Shehu Tijjani, suka ce masa, ya kai haka, yaron kirki irinka wanda ake shaida a kanka, iyayenka sun bar duniya da yaddarka, amma yanzu daga rasuwarsu za ka saki matar da suka aura maka? Sai ce akwai dalili. Suka ce menene dalili? Ya ce almar'atu turidul wisada wa Ahmad Tijani yuridul ibada. Matarsa amarya tana so a shimfiɗa katifa a kwanta a yi soyayya, angonta Ahmadu yana so a shimfiɗa dadduma a miƙe a yi ibada. Wanne za a yi? Diddani la yashtami'ani fa diddun bi diddin hayyaral aqala wal lubba. Sai suka ce eh gaskiya ne. Sai ce saboda haka ai haƙuri, ba wulaƙanta ta na yi ba, akwai abin da na sa a gaba, in wannan abu bai yiwu ba wallahi ba zan iya zama da mace ba. Aka ce menene? Ce shuhudin zatin ma'aiki a farke ba a bacci ba. Yanzu wannan ne za a dinga wasa da ɗariƙarsa, a ce wai ga ɗan ɗariƙa ba ya sallah, ko ga ɗan ɗariƙa yana shaye-shaye, ko ga ɗan ɗariƙa yana zinace-zinace, wanda amaryarsa ma ta sunna shekararsa 20 fa, amma ya sake ta dan ya ga annabi. Wannan ne za a dinga rakito masa fitintunu a cikin ɗariƙar shi. Wannan kuskure ne. Allah mun tuba. Da ya sake ta sai ya ce zai bar mahaifarsa ma kwata-kwata Ainu Madi, zai tafi neman ahlul ƙarami wal judi was salahi, su ne waliyai. Bayan ya tara ilimi ana girmama shi, sai ya fita neman sufaye waliyai. Shine Ibnu Babal Alawi zaka je yana faɗi, yana cewa wai summartaqat himmatuhul aliyya ila ittiba'i sadatu sufiyya fajala fi dalabi ahlillahi adatu kulli abidin awahi wa umruhu 21 sana lillahi darru ummihi ma ahsana.
ما أنجبت خوض من القواني في كل ما مدى من الزمان. ما أنجبت خوض من القواني في كل ما مدى من الزمان. ثم ارتقت همته العالية إلى اتباع السادة الصوفية. ثم ارتقت همته العالية إلى اتباع السادة الصوفية. الله ثم ارتقت همته العالية إلى اتباع السادة يسوع. الله ثم ارتقت همته العالية إلى اتباع السادة يسوع. ثم ارتقت همته العالية
إلى اتباع السادة
الله ثم ارتقت همته العالية إلى اتباع السادة يسوع. الله فجعل في طلب أهل الله عادة كل عابد أواه.
ثم ارتقت همته العالية إلى اتباع السادة
الله ثم ارتقت همته عليا إلى اتباع السادة يسوع. الله فجعل في طلب أهل الله عادة كل عابد الله أواه. ثم ارتقت
همته العالية إلى اتباع السادة
الله وعمره 21 سنة لله دار أمه ما أسنى فكان من جملة ما أتاه من أولياء أسره الله أواه.
ارتقت همته العالية إلى اتباع السادة
الله سيدنا الطيب تلفات الفضل وفارس الهلبات أحمد السكن وغيرها زيدك من آل المنن فسيد محمد النجل الحسن. ارتقت همته إلى اتباع السادة الله ما أنجبت كود من الغواني كل ما مدام الله كمثل أمي شيخنا رباني عائشة الطاهرة الله حسني.
بكل ما مدى من الزمان.
الله فما لهوائية فكر كما لها بشيخنا إمام العلماء سوى اللواتي جئنا بالمختار وحزبه وصحبه الأخيار.
أنجبت خود من الغواني كل ما مدى من الزمان.
الله إذا انجبت به ردا مسددا مهذبا ممجدا مسودا من بالي هذه شرف ديني وشرف العلم وديني.
أنجبت خود من
الغواني
كل ما مدى من الزمان.
الله إذا انجبر به ردا مسددا مهذبا ممجدا مسودا الله من بالي هذه شرف ديني وشرف العلم وديني.
أنجبت خود من الغواني بكل ما مدى من الزمان.
الله الله محمد النجل الفتى المقتاري نجل الرداء أحمد زلغفا. الله نجل المفكم الإمام العالم سيدنا محمد بن سالم.
أنجبت خود من الغواني بكل ما مدى من الزمان.
الله حسن مفكر الأولى حين ولد بعين ما زابي فليها. الله أنبته الله نباتا حسنا في أيقد العرش وأنواره. الله أنبته الله نباتا حسنا أي قد العرش وأنوار الله أنبته الله نباتا حسنا في أي قد العرش وأنوار سنا.
ما أنجبت خود من القوالي بكل ما مدى من الزمان.
الله أنبته الله نباتا حسنا في أرقد العيش وأنوار الله زين ما أنشأه وكالقا بين الأنام خلقه وخلقا.
أنجبت خود
من الأغواني
بكل ما مدى من الزمان.
الله فكان ينبئ بهاء منظري بحسنك ناميهاه أمك الله لشبه بسيد العباد أحسن كل حاضر. الله لشبه بسيد العباد أحسن كل حاضر يوا الله لشبه بسيد العباد أحسن كل حاضر وبادي.
ما أنجبت خود من القوالي بكل ما مدى من الزمان.
الله وحافظ القرآن في 7 سنين عن شيخك العالم الدين المتين وبعد ذا اشتغل بالعلوم فجاء الكامل كالمفهوم.
أنجبت خود من
القواني
بكل ما مدى من الزمان.
الله وحافظ القرآن في 7 سنين عن شيخ العالم الدين المتين وبعد ذا اشتغل بالعلوم فجاء الكامل كالمفهوم.
أنجبت خود من القوالي بكل ما مدى من الزمان.
الله وهذا في سيجاري كسب السبب فيها وقدرك على ذاك السبب أتى ودرس وذلك على سيجاري سنك نعم ونزل جمر كود من الله غواني في كل ما مدى من الرزق الله ثم ارتقى الهمة العالية إلى اتباع السادة صوفي الله فجعل في طلب آل الله عادة كل عابد الله
ثم
ارتقت همته العالية إلى اتباع السادة صوفي الله ثم ارتقت همته يا إلى اتباع السادة صوفي الله فجعل في طلب آل الله عادة كل عابد الله أواه. ثم همته العالية إلى اتباع السادة يوسف.
ارتقت
الله وعمره 21 سنة لله در أمه ما أسنى فكان من جملة ما أتاه من أولياء أسره الله أواه. تكرمته العليا إلى اتباع سادة يوسف. الله سيدنا الطيب في الفات الفضل وفارس الهلبات أحمد السقل وغير هذين من آل المينا كسيد محمد نجل الحسن.
ماتوا
ولا عليا إلى اتباع سادة يوسف. الله والذي قال لهذا الكامل تدرك لابد مقام الشاذلي وبعد زارج على سهري ثم أتى مدينة الجدار.
ثم ارتقت
ماتوا ولا الله إلى اتباع السادة يوسف.
الله ودرس التبصير والعلم وجد في كرء باب المالك المولى السمر فتاز ما تاز من العبادة والحزم والتشمير والإفادة ثم ارتكب ما تولى عليها السادة يسوع.
ثم ارتقت همة إلى اتباع السادة
الله فباركت بوارق الفتح علي وزهرت خوارق الإزينتي فكان يمتاتي لمن مرآه لحسنه جامع ما رآه.
ثم ارتقت
همته ولا عليا إلى اتباع سادة يسوع. الله فأقبل الناس عليه فزجر وشدد الفرار عنهم ونفر ثم سب بعزم القوي للحج مع زيارة النبي.
ما أنت
همته ولا عليا إلى اتباع السادة.
صوفي
الله فأقبل الناس عليه فزجر وشدد الفرار عنهم الله ثم سما بعزم القوي للحج مع زيارة النبي.
ثم ارتقت همته
العليا إلى اتباع السادة يسوع. الله فمن تلمسانا إلى البيت الأجل سنة 86 ارتحل فأن للأزهار للرجال عن الزواوية أكل كمالي.
ثم ارتقت
همته ولا عليا إلى اتباع سادة يوسف. الله فما لنا وهو فخص بالمرم وهو من الحفن يشيك الإمام وهل تونس وسوسة سنة فأيقظ القلوب من سجن السنة.
ثم ارتقت همته
ولا عليها
إلى اتباع السادة
يسوع. الله وكان في تونس إذ ذاك ولي بشر شيخنا بحبه العالي كذا بذا بشر ولي سيدنا محمود للكردي.
ثم ارتقت همته العلي إلى
الله إلى اتباع السادة يسوع. الله وهو الذي قال له لك أجل من الذي للقطب يا له عمل وجاء في شوال للكعبة في سنة 7 دون ما توقفي.
ثم ارتقت
همته ولا عليها
إلى اتباع السادة
يسوع. الله وكان إذاك من الكبار بعد بها وكان ذا أسرار فانتفع الشيخ به مكاتبا ولم تقع بينهما مكاتبا ثم ارتقت كل عليها
ثم ارتقت همته إلى اتباع السادة صوفي.
الله فأكبر الشيخ بموته فقال أنت الذي ترث مالي من كمال فكان ما قال له وبشارا بمزب بيوبه قد أكبر.
ثم ارتقت
ما تولى عليها
إلى اتباع السادة
يسوع. الله وبعد فيل حجه الله مبروري وسايقه هنالك الله مشكوري لعل للمدينة المنيفة لكي يزور روضة الشريفة.
ثم ارتقت
همته ولا عليها
إلى اتباع السادة.
أهلو جبد وزللت له الرواهل ثم التقى مع الرضا سماني قطب الزمان الكامل الله إرفاني.
ثم ارتقت
همته الله عالية إلى اتباع سادة يسوع. الله ثم التقى مع الرضا وسماني قطب الزمان كامل الله إرفاني. فأكبر الشيخ بكونه حاله وما يكون منه في معاليه.
ثم ارتقت
همته الله عالية إلى اتباع سادة يوسف. الله فأكبر الشيخ بكونه عليه وما يكون منه في مآله. وقال للشيخ أقم لي تزبدا فاعتذر الشيخ وما له صدى.
ثم ارتقت همته العالية إلى اتباع السادة الصوفية.
الله وآذن القطب له فيما طلب من عنده وكل فيه راغب.
ما
وسافر الشيخ مع الله حجاجه عن قبر صاحب اللواء والتاج.
ثم ارتقت العالية إلى اتباع السادة الصوفية.
همته لا وآذن القطب له فيما طلب من عنده وكل ما فيه راغب. وسافر الشيخ مع الله حجاجه عن قبر صاحب اللواء والتاج.
ارتقت
همته الله عالية إلى اتباع السادة يسوع. الله وسافر الشيخ مع الله حجاجه عن قبر صاحب اللواء والتاج. الله لمصر دار الشيخ عراقي وحين جاء هم بيتلاقي.
ارتقت
همته الله عالية إلى اتباع السادة يسوع. الله ثم ارتقت همته العالية إلى اتباع السادة يسوع. الله ثم ارتقت همته العالية إلى اتباع السادة يسوع. ثم ارتقت همته العالية
إلى اتباع السادة الصوفية.
Sayyidina Maulana Muhammad Rasulullah alaihi salamullah. To bayan rasuwar iyayensa, mun gaya muku cewa ya bar gida.